Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Mansura Isa ta bayyana yadda wani ya auren biyan buƙata da ita. Daga ɗaura auren da shi da ita bata sake ganin sa ba bayan ta sa masa hannu a wata takarda. Bari ku ji yadda abin ya kasance.
Na aure gaba kwanaki baya haka, sadaki miliyan 1. So I met him through uncle ina, wanda shi wani dan mai sarauta ne, shi uncle ina. So I met him, muka haɗu, sai muka fara business da shi. Akwai wani business I did da aka bani a Lagos, almost getting to 4 billion haka deal din. So ba ni da wani contact sosai a Lagos haka, kawai sai na neme shi ya zo yi mun handle din deal din nan. So on the process of handling din deal ɗin nan, ni ce a tsakiya. So in akwai wani information da yake so ya sending across, ta hannuna ne ake bi. Ashe shi baya son wannan abu, an ba shi da inda zai iya samu power of attorney. It has to be a relationship tsakanin da shi, and that's how Yanda ya zo magana aure kenan.
Shi wani mutum kenan.
Ina ganin dattijo mai hankali, natsatse, yanda yake nuna mun, yana nuna mun future haka. Ina kwanta haka, tunanin abubuwan da yake ga mun da ke da to me nake nema dama kawai kai kuma ina ganin like, babban mutum ne, ba wai ƙananan yara ba, because ni ba na ma dating ɗin ƙananan yara gaskiya.
Mai zai mace
Babban mutum ne ma chofa samu. I was so happy and I was blind. Ya zo kawai a lokaci guda ya ce a zo a yi aure, ce na yadda, because ina tunanin duk abin da nake so. Ya ce ki je ki film ɗinki, ki je ki yi waye na Mai har ma a lokacin ma dab da auren namu har mun je mun visa China, za mu je China ne da shi.
Business ɗinki dai bai hana ki.
I'm telling you, I was so in cloud nine.
Kin ga fuskar ki ma da kike faɗa.
Ai tana tunawa ne, kina ina
Kuma irin cikin shauƙin soyayya.
I was so in cloud nine cewa na samu masoyi, na samu masoyi. Aka zo aka ɗaura aure da daddare.
Ashe an ɗaura ma.
Unexpected aka ɗaura aure.
Na ga bidiyon.
Aka ɗaura aure da safe, kawai ya kira ni a waya, ya ce min wallahi an kira shi zai koma Lagos. It's emergency. Ce ba komai. I'm telling you, tun da mutumin nan ya tafi Lagos, da ya zo ɗaura auren, ya taho min da MOU, memorandum of understanding, na cewa ni Mansura na yadda ya ɗauki jagoran wannan deal ɗin na 4 billion ɗin nan, because ya ga ya zama mijina. So zai iya dole ne ya zama to tun da maza ne, so let him be just be talking with them, ba matsala. Na yi sign din fa MOU ɗin nan. Ya ɗauki MOU ɗin nan ya tafi da shi. Tun da ya tafi ya fara communicating da su direct, kuma na ba su go ahead. Ya fara communicating da su, su ma ya dan babba su kuɗi. Kun san da cin hanci yake a Najeriya.
Sosai.
Shi kenan, su can suka daina daga wayata, shi ma ya daina daga wayata.
Wanda aka ɗaura miki auren da
Ɗaura min aure da shi.
Dama buƙatar da yake.
So in short, bari in kai ki, har ya sake ni ban sake sa shi a ido ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi
To yawa, kin ga magana da na gaya miki. Kin ga yanzu, ai yanzu da bata zauna ba, ko wanda sun yi magana sun ce ai ba za ta zauna.
Ya salam, ashe deal din ma nata ne, ita ta samu na kusan 4 biliyan, ma'ana miliyan 4,000. Shi kuma ya amfani da soyayya ya aure ta na ɗan ƙanƙanin lokaci, ya amfani da wannan ƙarfin soyayyan dai ta sa masa hannu, suka zo suka fara communicating da kamfani, wanda da ƙarshe aka daina sauraron ta ma. So yanzu irin wannan mazan ba dole su jawo maza zagi a duniya ba. A daidai nan nake so in ja kunnen kannan mu mata masu tasowa yanzu, har da yayin namu mata da kuma zawara ma da suke waje a halin yanzu. Wallahi kar ki ga mutum ya zo yana miki faran faran, ya riƙa zuga miki zance, ko kuma ya riƙa ce miki ai kaza kaza kaza, zan kai ki kaza, zan miki kaza, ai zan mai da ke kaza. Wallahi tallahi mafi akasari irin waɗannan surututtukan da maza suke, wallahi ba gaskiya ba ne. Wal daga cikin mazan ana samun wasu masu irin wannan surutun, amma kuma fa a zahirance hakan sai ya faru. Amma kaso 80 daga cikin 100, 20 ne kaɗai suke iya yin haka. Ta bakin masu ilimi suke cewa duk inda ka ji shegen surutu to fa sai dai addu'a. Saboda haka dangane da abin da ya shafi aure, aure babban al'amari ne, kana da buƙatar shawarwari da dai sauransu. Saboda rayuwar da kai da mace ta yi a waje gabaki ɗaya shekara 20 ko 25, to gabaki ɗaya fa za ta dawo kuma rayuwarta ta koma gidan mijinta ne. Almost wata ta shekara 50, 60, 70, wata 40, wata 30, gashi nan dai. Saboda haka ya kamata ku zama wise, ku tsaya ku yi tunani sosai, ku zauna da iyayenku ku yi tunani sosai akan abin da ya dace. Ubangiji Allah ya zaba mana mafi alkhairi daga maza har mata.